أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله الداعي إلى سبيل الحق وإلى طريق المستقيم، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. Amma ba'd, mun gode ma Allah wadda bisa kaddarawansa da yardansa ya sake dawowa da mu wannan masallaci domin faɗakar da kanmu akan ibadat. Wancan sati mun ƙara mustahabban alaula, yau za mu tashi a fara'ilu tayammumi. Abin da za mu faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Abin da za mu yi kure kuma hali ne irin ta koyo, Allah ya gyara mana da harshen mala'iku ya ba mu lada. Da farkon farawa sai Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu fara'il tayammumi. Babi zai yi mana bayani akan farillan taimama. Taimama shine wanda muka kwatanta yadda ake yi a wancan sati. Wa amma farailu tayammumi, amma farillan taimama fa sab'atu, Malam ya ce guda bakwai ne. Farilla a taimama guda bakwai ne. Sai Malam ya ce awwaluha anniyatu. Farko mutum ya yi niyya, ya yi niyyan taimama a zuci. Inda masahil waji farlu, lokacin da mutum zai shafa fiska, to farali ne ya niyya. Wal fauru, mutum ya yi gaggawa wurin taimama, ba ka yi bugun ƙasan, ka shafa fiska kuma ka tsaya kana surutu ba. A'a, ka yi gaggawa. Malam ya ce wa larbatul ula farlu, bugun ƙasa na farko ɗin nan farali ne. Ka buga ƙasa sau ɗaya, ka shafa fiska, ka shafa hannaye, farali ne. Wa sa'idu ɗahirun farlun, kuma ka samu turɓaya, wato ƙasa mai tsarki wanda ba a fitsari a wurin, ba a kashi a wurin, ka buga taimama wurin farali ne. Sai Malam ya ce wa masahul yadaini ilal ku'aini, shafan hannaye zuwa ku'i to farali ne. Wa nazawul khatimi inda an asabi'ihi farlun. Malam ya ce kuma ka cire zobe a 'yan farutanka lokacin za ka buga taimama, ka cire zobe inda akwai zobe, ba kamar alaula ne ruwa zai shiga ba, in dai za ka buga taimama ne to sai ka cire zobe da ke hannunka. Sai Malam ya ce li'anna turaba la tadkhulu tahtahu, domin ƙasa ba zai shiga ƙasan zoben ba, dole sai ka cire. Ana son ka shashafa ko ina ƙasa ya samu. Malam ya ce wa dukhulul waqti farlun, kuma kafin ka buga taimaman nan ya zama lokacin sallah yayi. Ba kamar alaula ne za ka yi alaulanka tun ƙarfe 5 kana jiran magariba ba, ko kuma ka yi sallar magariba kana jiran isha da wannan alaulan ba. A taimama ba mata haka. Lokacin sallan yayi ne tukuna, an nemi ruwa ba samu ba, to sai ka buga wannan taimama. Intaha farailu tayammumi, farillan taimama sun tike. Sai Malam ya ci gaba da karanta. Wancan sati wani yaro ya ce wai in aka kai a riga maimaitawa. To na ga duk ɗaliban ilimi ne, ba wani wanda ke buƙata maimaita mishi. Wai in aka kai babi ya sake maimaitawa. To na ga ba wanda yake buƙatar maimaitawa, shi ya sake yin shi kawai gaba ɗaya. Sai dai akwai mai tambaya sai ya tambaya. Yana roƙon ayi karatu ana yin shi a dinga maimaita shi. So ai duk wanda suke wurin ba mai buƙata maimaita mishi ba. Sai Malam ya ce babu sunanu tayammumi. Babi zai mana bayani akan sunnonin taimama. Wannan farali na taimama guda bakwai mun ƙarar da shi. To yanzu zai mana bayani akan sunnan taimama. Wa amma sunan tayammumi, Sai mala ya ce amma sunnonin taimama fa hamsatu, biyar ne. Farali guda bakwai, sunna guda biyar. Sai awwaluha at-tasmiyatu sunnatu. Lokacin da zaka buga taimaman na farko ka ce bismillahi tuku daga buga ƙasa, to sunna ne. Wa darbatu sadiya sunnatu, bugun ƙasa na biyu sunna ne. Idan ka buga na farko kawai ka shafa fiska, ka shafa hannun dama, ka shafa hannun hagu, in ko ina ya samu taimaman ka yayi, sai ka ci gaba da sallah. To amma in bai kai ba, sai ka sake bugu na biyu. To bugu na biyu sunna ne. Wa taqdimul yumna ala al-yusra sunnatu. Mala ya ce ka gabatar da hannun dama, wato ka fara da hannun dama kafin hagu, to sunna ne. Ba da ka buga taimama kawai sai ka shafa hagu, sai ka shafa dama, a dama za ka fara da shi sannan ka yi hagu. Wa tartibu sunnatu, jerantawa kuma ka yi wannan, ka yi wannan, shi ma sunna ne. Wa tahlilu asabi sunnatu. Mala ya ce ka tsatsefe yan faruta, in ka buga taimaman ka tsotsofa hannunka tsakanin yatsunka nan, ka tsatsefe su, to shi ma sunna ne. Intaha sunanun tayammumi. To sunnonin taimama sun ƙare. Yanzu za mu shiga farilla ne na wanka: wankan janaba, wankan haila, wankan jinin biki, wankan shiga musulunci da sauransu. Wa amma fara'ilul gusuli, amma farillan wanka fa hamsatu, guda biyar ne. Farilla a wanka guda biyar ne. Awwaluha anniyatu. Mala ya ce farkon farali a cikin wanka, kai niyya inda ibtida'il gusuli, yayin fara wanka. Lokacin da ka fara wanka za ka kulla niyya zuciyanka, kayi niyyan wankan janaba misali, farali domin ɗaukar kewan kari babba da ƙarami. Inda Hausa ne za ka yi, inda Larabci ne, to amma a zuciya ke ba da baki ba. Wa ta'mimul jasad bil ma'i farlun. Mutum kuma ya gama jikin shi da ruwa, ko ina ruwa ya circulating jikinka gaba ɗaya, to farali ne. In ka bar wani lama, to kaga wankan kai bai cika ba. Ka gama jiki da ruwa gaba ɗaya, to farali ne. Sai mala ya ce wal ma'u dahiru farlun, kuma ka samu ruwa mai tsarki. Ruwa mai tsarki shine wanda ba wani abin da ya zuba mishi, ba gayan tuwo, ba fetur a ciki, ba turare, ba kananzir, bai jirkita da komin ba, to shine za ka yi wanka da shi. Mala ya ci gaba da cewa wal fauru farlun, kuma yin gaggawa a wankan shi ma farali ne. Ba son kana yi kana tsaya ko kana surutu ko kana kalle kalle ko kana yin wani abu har inda ka wanke gefe ɗaya ya bushe baka wanke gefe ɗaya ba. A'a, kana wannan kana wannan, fauru kenan. Mala ya ce wa tadaliku farlun, shi ma cuɗanyawa, kana zuba ruwan kana guggoge jikinka, kana guggoge jikinka, shi ma farali ne. Ba wai ka ta zuba ruwan ne kawai shi ne gwaninta ba, ka goggoge duk da wani datti yake fita. Mala ya ce to shi ma yin goggoge wannan shi ma farali ne. Intaha farailul gusuli. Mala ya ce farillan wanka sun ƙare nan. Sai babu sunanul gusuli. Wannan babi zai mana bayani akan sunnan wanka. Wannan mun ƙara farillan wanka ne guda biyar ɗin nan. Sai a riƙe. A cikin farillan wanka akwai niyya, akwai gama jiki da ruwa, akwai ruwa mai tsarki, akwai gaggawa, akwai cuɗanyawa. Farali biyar kenan. To sunna kuma sai malai ce to amma sunnanul gusuli fa hamsatu. Shi ma sunnoni a wanka shi ma biyar ne. Yadda farilla biyar, to sunna ma biyar ne. Sai ce awwaluha algasalu laidaini lil kuwain. Na farko mutum ya wanke hannayensa zuwa kuyi. Kuyi shine nan wuyan hannu nan, to shi ma sunna ne. Qabla idkhalihi ma fil ina, kafin mutum ya shigar da hannun shi a ƙwarya. Kaje da ƙwarya ne, a'a bokiti ne, a'a roba ne za ka yi wankan da shi. To kafin ka tsoma hannu a ciki, ka wanke hannunka sau uku tukuna. To Allah ya kauce gaba, yanzu buta nake wanka da shi, ba maganar tsoma hannu. Wal malmalatu sunnatu. Mala ya ce ka kurkura baki lokacin za ka yi wankan nan, ka wanke baki sunna ne. Wal istinshaqu sunnatu, sheƙa ruwa hanci ma sunna ne. Wal istintharu, Fyace ruwan shi ma sunna ne. Wal masahu simayal uzunaini sunnatun, shafan fatun kunnuwa cikinsu da wajensu, shafa da ruwa shi ma sunna ne. Shi ma sunnoni biyar kenan. Na farko, ka wanke hannayenka kafin ka sa hannunka cikin ƙwarya ko a cikin bokiti ko a cikin wani roba haka ko kwano. Na biyu, ka kurkura baki. Na uku, ka sheƙa ruwa hancinka. Na huɗu, ka fyace. Na biyar, ka shafa fatun kunnuwa. Sunnonin wanka kenan. Mala ya ce intaha sunanul gusuli, sunnoni a wanka sun tsaya daga nan. Sai babu fi fada'ilil gusuli. Wannan babi zai mana bayani na kan mustahabban wanka, mustahabi a wanka. Wa amma fada'ilul gusuli, amma kaga mustahabin wanka, fatis'atu, to shi guda tara ne. Mustahabi a wanka tara ne. Farali ya zo mana da bakwai, sunna ya zo da biyar, to shi mustahabi tara ne. Sai malai ce awwaluha, na farko, bada'u bi gasalil aza min jasadi. Farko mutum ya wanke ƙazantar da ke jikinsa, wurin bayan gidansa, wurin bolinsa, ka wanke su, ka tsarkake su tukuna. Summa zaka, sannan ka wanke azzakarinka. Fayan wi inda hu, sai mutum kuma ya niyya a gare su lokacin zai wanke. Summa ikmalu a'dha'il wudu'ihi, sai kuma cika gabobin alaula. Ka yi alaula uku uku a farkon wankan, ko kuma ka ga dama ka bar wankan, ka bar alaulan, sai ka ƙara wankan tukuna, sai ka yi alaula karke. To cika gaɓoɓin nan da wanke wurin alaulan nan, to musabi ne. Wa gasul ala qabla al asfali, da wanke maɗaukaki kafin makaskanci. Wato ka wanke sama tukuna kafin ƙasa, ba wanda ka faro daga ƙasa ne kana wankewa zuwa sama, a'a, za ka wanke daga sama ne ya zo ƙasa. Saboda ka wankewa daga sama zuwa ƙasa mustahabi ne. Mala ya ce wa taslisul ghasli ra'sihi, mutum ya ukunta wanke kai, ka wanke kai so uku. Mala ya ce mustahabi ne. Wal bada'u bi mayamini qabla al mayasiri, da farawa da wanke dama kafin hagu, shi ma sunna ne, mustahabi ne. Wa qillatul ma'i bila hadin, kuma da ƙarancin ruwa ba da iyaka ba. Ba za a ce ka samu babban buta ne, kila wani ma babban buta ya mishi kaɗan saboda mai jiki ne, babban buta ya mishi kaɗan, sai da ya ɗiba bokiti. Wani kila siriri ne, kila buta babban nan ma ya mishi girma, sai dai ya samu ƙaramin buta. To ƙarancin ruwa ba da iyaka ba, ba za a ce a'a sai ka cika babban buta, a'a sai ka cika bokiti, a'a, gwargwadon inda zai yi maka jikinka ya gamu da ruwa gaba ɗaya, shi ne za ka samu. Mala ya ce wa taqdimul wudu'i in sha'a, kuma da gabatar da alaula in ka ga dama a farkon wankan ka fara alaula tukuna, in ka ga dama ka fara. Wa in sha'a khara zalika ila akhir ghuslihi. Mala ya ce kuma in ka ga dama ka bari sai ka yi wankan ka sarai, sai kuma ka yi alaula karken wankan. Wallahu alam, Allah kuma ya san sauran. Na'am. Eh. Alhamdulillah. A mun yi wankan janaba wancan satin. Mun yi wankan janaba. Sai dai taimama. Bari a buga taimama. Taimama. Yadda taimama yake, in an nemi ruwa ba shi, kuma ga lokacin sallah ya yi, to sai ka buga taimama. Ka zo wuri mai tsayin ƙasa mai tsarki, za ka buga taimama, sai ka buga, in kai niyya, sai ka bismillah, sai ka buga taimama. In ka buga, ka ɗaga hannunka, sai ka kakkaɓe hannunka, ƙila akwai ciyawa ciki, kada ya ji maka ciwo, sai ka kakkaɓe hannunka a hankali haka, sai ka shafa fiskanka, ko ina ka tsotsofa ƙasan nan, ka shashafa, ka shashafa. In ka shafa, Ba za ka bari hannunka ruwa, sai ka dawo da hannunka, ka shafa hannu, ka komo da shi, ka komo da hannu, ka shafa hagu, ka komo da shi, ka tsotsofa hannunka. To shikenan, taimama kenan. Shi ba kamar alaula ne a kurkura baki, a sheƙa ruwa, a taimama kenan. Da ka buga ƙasa, in ka ga dama kuma ka buga ƙasa na farko, ka shafa fiskar, sai ka sake bugawa na biyu, sai ka shafa hannaye. Bugu na biyu sunna ne, amma ɗayan kawai in ya gamsar da kai, taimaman ka yayi. Kana miƙewa kawai sai ka tashi. Ko ba za ka ce bari taimama daga gida in zo masallaci ba, a sai dai ka zo masallacin da akwai ƙasa ka buga taimama. Kana buga taimama za ka tada iƙama ne ko, saboda shi taimama bai da ƙarfin alaula. Ko ba za ka yi taimama ɗaya ka ce za ka yi sallan magariba ka jira isha ka yi sallan isha ba, sai dai in ka buga taimama ka yi sallan isha yayin magariba, in isha ya zo ka sake buga taimama ka yi sallan isha, saboda shi taimama bai da ƙarfi. Na'am. Eh. Eh, ashi taimama daga fiska ne kawai sai hannaye, ba inda za ka sami shi kuma ƙasa. Daga fiska sai hannayen nan, shikenan. Sai ka tsotso hannunka dai shiga yatsu yatsunka. In kana da zobe ka cire zoben saboda ƙasa ya shiga ƙasan wurin. Taimama kenan. Wallahu alam. Sai wanka, za mu maimaita maganar wanka kenan. Sai wankan janaba ko haila ko jinin biki ko mutum ya musulunta. Kai ko wankan juma'a ne ma, iyaka kawai wannan akwai na farali ne kawai, akwai na sunna. To duka wankan ɗaya ne, sai dai niyya ne bambanta. Idan ka shigo ban gida, bokiti ne, a'a butanka ne abinka, to da zuwa sai ka yi niyya, sai ka yi tsarki tukuna. Na ɗaure niyyar gusar da ƙazanta da ke jikina, sai ka wanke azzakari ka, sai ka wanke wurin bayan gida. To za ka fara da laula ne, sai ka ɗiba ruwan bayan ka yi niyyan wanka, musa wankan janaba. Na ɗauri niyyan wankan janaba farali domin ɗaukakewan kari babbar garbi, sai ka wanke hannu uku, ka wanke wannan, ka yi kurkuren baki uku, ka sheƙa uku. Amma ɗaya kaga zai gama maka ma za ka iya yin ɗaya ko biyu. Ka ɗiba ka wanke fiska, ka ɗiba ka wanke hannu, ka ɗiba ka wanke wannan hannu, ka ɗiba ka shafa kai, ka dawo da shi. To ba za ka wanke kafa ba. Sai ka ɗiba ruwa, sai ka zuba a tsagin jikinka na dama, ka goggoge shi gaba ɗaya. In har ƙasa za ka iya, ka goggoge. Ka ɗiba ka zuba a tsagin jikinka, ka goggoge. In har ƙasa ba za ka iya, amma ba za ka iya ba, sai ka yi gaba gaba. Sai ka ɗiba ruwan, sai ka zuba a tsagin dama, ka goggoge zuwa gaba nan. Ka ɗiba ka zuba a wannan tsagin zuwa gaba, ka ɗiba gaba gaba. In ka ƙare sai ka wanke ƙafa, sai ka wanke ƙafan nan. To ruwan da ya rage nan gaba ɗaya za ka zuba jikinka ne, kai ta cuccuɗe ko ina, ko ina ya samu ruwa. To wanka ya ƙare kenan. To in hannunka bai taɓa ya zakarin ka ba, wannan alaulan da kai nan zaka je kai sallah da shi. Amma hannu ka tafi gaban ka, wannan sai ka sake alaula. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum salam. Lokacin tambaya yi ne? To. To. Eh. Eh, in dai so wani ma ya ce za ka iya da sabulu. Za ka iya da sabulu. Amma zance da malamai da suka nuna mana ba za ka sa sabulu ba. In hannunka ba zai kai ba, ka nemi wani tawul ko soso da ba, sai ka sa ka goggoga, ka goggoga, tun da hannunka ba zai kai ba. Amma wani malami ya ce za ka iya wanka da sabulun soso kuma wankan janaba. Malamai sai a hankali. Na'am. To Allah ya samu. Eh. Na'am. Na'am.
To shi lokacin da bayan magana wanke gaba na shi bayan mutum ya alwala.
Eh. Na'am. Eh.
Sai ya ba ya taɓa har ƙafafuwan shi wanke gaba ɗaya, daga baya sake wanke ƙafan ko kuma a Ba zai bari ruwa ya taɓa ƙafafuwansa har sai.
Maganar ruwa ya taba maka kafa ko ya kare ya taba, wannan ba hurumin ka ne ba. Ko ya taba zaka zo ka wanke, ko bai taba ba zaka zo ka wanke.
Tambaya na biyu shi ne, idan mutum zai wanke wajen fitsari da wajen bayan gida.
Na'am.
In ya kasance wajen bayan gidan dama a wanke ne yake ba.
Eh.
Zai iya bari sai ya wanke ba?
To ai idan janaba ya fita jikinka, kowane gashinka akwai janaba ciki yayi. Kowane gashin jikinka akwai janaba ciki. Shi yasa ake son ka wanke, gara ba ka wanke, kila ka tashi a bacci baka sani ka yi ta tusa kana baccin nan. Kila wani dan guntun kashi ya fita ka. Ka gan ka wanke ka fidda kokanto kenan. Ka fidda kokanto. Amma ba komai baka yi baka wanke ba, ba komai. Amma da ce ka fara da wanke. Na'am. Wa alaikum salam. Shi ne aka ce in ka ga dama ka fara da alaula, in ba ga dama ba sai ka ƙara wanka sai ka yi alaula. Ba ka lokacin da kai karatu ba, sai in ka ga dama ka fara da alaula, in ba ga dama to ka bari sai ka ƙara wankan sai ka yi alaula kuma. Kenan. Na'am.
Cewa ƙasa ne.
Eh.
Sai ya zama lokacin damina da daji ne mutum yake.
Na'am.
Ga ƙasa amma ruwa ya jika. Shi zai yi.
Ha, sunan shi menene? To shi da aka ce ka yi rage. Abin da aka hana shi ne inda aka yi yanzu kamar inda aka yi tasiri nan, ba inda aka yi ka taimama nan. Kamar inda aka yi siminti, ba inda aka yi taimama. To amma malamai suka ce in akwai ƙasa a kan simintin aka buga taimama binga. To balle kuma kana ƙasa, ƙasan ne kuma tata, duk ruwa ya buge shi sai ka ce ba za ka taimama da shi ba, za ka yi taimama da shi. Allah wala ne ka san.
Wani ƙasa da wani ƙasa ne ya kamata a ce mutum ya yi taimama da shi?
Ƙasa mai tsarki. Duk ƙasa mai tsarki za ka yi taimama da shi. In dai ƙasa mai tsarki ne za ka yi taimama da shi.
Yawancin mu akwai wani tsari sai littafin ba za ka sai aka kawo sai mutum ya ɗauka yana dubawa. Wannan makaranta ce faffada. Wannan alama ke nan za mu shiga cikin wurin man Allah ya da lahira wanda sai sanar da shi.
Na'am.
Kaga to kaddara ma wata ɗaya a ce ka ko da ka wurin. Kuma yanzu yawancin ɗin nan akwai wanda bai da lokacin da zai sa. To kaga misali kamin malam ya dawo ga wa'idin nan, in ma akwai da kai kita ka ɗan mamanta lokacin da kai mutum kaga in da baka san wancan ɗin littafin ba da ba sani ba. Don baka da lokacin da za ka yi zurga da masu aure da marasa duka. Wannan saboda haka ƙarin shawara magabata sun ba labari liman yawanci a wancan masallaci kaga daga shekara sai shekara suka yi da su ta wai wanda kenan kowane ɗan ƙoƙari yana zuwa da littafi amma yana ɗaukar karatu a kawai a samu zaman shi kenan ilimi ya samu kenan kuma yanzu babu da littafi kuma tambaya littafin ko littafin karatu da sauran da suka yi da da alƙa da kai a zaman sa wanda ba su da wani ko ce ko mu ga Allah ya ba kuma ne ko
Alaikum salam.
Na'am.
Bayan na farko, ya ake gano ƙasa mai tsarki? Bayan na biyu kuma, ya ake taimama, shi taimaman ya ake yi shi?
Lokacin da aka yi taimaman ba ka nema ko? To ai bin zuwa a makare kenan. Bayan mun karanta shi a littafi kuma mun shi practical. To ka zo a makare. To za a sake maimaita maka. Na? Eh, kashe kawai. Ai da karatu ai ana tambayoyi ne. Na. Te eh, ai wannan ba karama na shi ba. Yanda ake gane ƙasa mai tsarki shine inda ba a yin boli, ba a yin kashi, kuma kai baka zo ka ga wani tartsatsin ko kashi ko wani busasshen kashi ko wani abu ba, to ƙasa mai tsarki kenan. Sai ka buga taimama. Kuma ga yanda ake yin taimama. In ka zo kai niyyar taimama. Ga yanda ake taimama. In ka zo kai niyyar taimama, sai ka buga ƙasa. Ka buga ƙasa da hannunka bibbiyu, ka buga, sai ka ɗaga ƙasa hannunka, sai ka ɗan kakkaɓe, saboda ƙila akwai wani ka ɗauki tsunke kada ya ji maka ciwo a fiska, ka kakkaɓe, sai ka shafa fiskanka ko ina ƙasan ne ya samu, ka shafa. Kana cire hannunka, ba za ka raba hannu ba, sai ka shafa hannun dama, ka tsotsofa hannunka yatsu kamar alaula. Kana kawwa sai ka shafa hagu, shi ma ka tsotsofa hannunka. In dai akwai zobe a hannunka, ka cire zoben, saboda in dai ƙasa ba zai shiga ƙasan zobe kamar alaula ba. Ka wanke, shi kenan, taimama kenan. Shi taimama ba kamar alaula ne a kurkure baki a sheƙa ba, daga fiska ne sai hannaye. Kuma bugu ɗaya in ya yi maka ya yi, amma bai maka ba, in ka buga ka shafa fiska, sai ka buga ka shafa hannaye, shi kenan. Kuma daga inda ka tashi nan za ka yi kama ka yi sallah. Ba yin taimama daga wani wuri ka ce bari in je masallaci kamar alaula. Kuma ba yi sai lokacin sallah ya yi. Na ɗauri niyyar taimama istibata salati ba, bari in faɗa shi da larabci. Nawaitu tayammumi istibata salati ma kana alhadasu akbar ma ne minu da larabci. Da Hausa, na ɗauri niyyar taimama domin halastawan abin da kari babba ya hana min. Misali, kana da janaba, kuma gashi ana sallah, ba ruwan da ka yi wanka, ba ruwan da ka yi alaula, to sai ka buga taimama. In kai wannan niyyar ka buga taimama, sai ka yi sallah. Kuma ko da ka zo ka samu ruwa kai wanka, ba za ka sake sallar nan ba. Wani sallah yayi. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Akan shi, na'am. Na'am.
Sai wannan lokaci sai ya buga taimama, sai ya wannan taimama da ya buga.
Eh. A kowanne sai ya mishi taimaman shi. Taimama bai da ƙarfin kai sallan farali biyu. Amma kai sallar ɗaya ne za ka yi nafila biyu ka ko raka 1000 ne. Amma sallan farali biyu taimama ɗaya bai yi. Sai dai ka buga taimama kai sallan magariban ka kai idar, ka buga taimama kai sallan isha. Wallahu alam. Na'am. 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 Eh. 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 Taimaman shi bai ba. Ya ce ka shafa hannu ne har inda zobe ma ka cire zoben, balle hannun riga. Hannun riga ya rufe inda aka yi taimaman kenan. Zobe kawai ɗan ƙaramin nan an ce ka cire saboda ƙasa ya shiga ciki, to kuma ka bar hannun rigan ka yi taimaman ka bai ba. Ina? Sai a ce maka ka ja hannun riga. In ka mance da za a ce malam ja hannun riga saboda ƙasa ya samu wurin. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Malaman fiqh sun ce lokacin da ka tashi dawowa, in zaka tafi tafiya, da zaran ka ƙetare gonakin mutanen garinku, yanzu misali kamar mu ce angon Jarmai, ina ga ba wani ɗan Kafi mai gona a gaba angon Jarmai kuma.
Ko dai mu ƙara gaba? To mu ƙara gaba, mu ce mararraban mai sauri. To in ka kai mararraban mai sauri sai lokacin sallah za ka fara ƙasar daga wurin. Hakan kana dawowa ka zo wurin za ka sauke ƙasar a wurin. Da zaran ka ƙetare gonakin mutanen alƙaryanku, wato mutanen garinku, gonakin su kenan, ka wuce gonakin, to za ka fara ƙasar wurin tafiya. Hakan kana dawowa kuma ka zo daidai wurin za ka yi je ƙasar, za ka dinga cika sallah ko. In ji malaman fikihu. Na'am? Na'am. Eh.
Inda zai tsaya a Kwanga.
Eh. Eh. Na'am. Wato lokacin sallah ya Kwanga kenan. Na'am. Eh. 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 A zai kasaru. Ai bashi na ke bin shi wancan yi. Ai wancan bashi na ke bin shi. Shi ya ce wai mutum ya zo ne ya ce ma ana sallah, to zai kasaru ne. Ai wancan da ake ana bin ka bashi ne ai. To in ka zo za ka yi sallan kasaru ne. Akwai bambanci tambayan ku nan. Na'am. Eh. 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 Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Wurin aikin shi ne ko kuma kawai tafiya ne kan shi ya dawo da shi? A to wurin aikin ka ai kaman gidanka ne. Za ka cika sallah. Amma za ka tafi ne kawai, misali ni ba wurin aikina ne ba, na tafi ne kawai Abuja. Sai sallah ya kama zan yi kasaru. Saboda me? Ni baƙo ne. Amma kai kana aiki a wurin, ai kai ba baƙo ne ba. Na'am. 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 Eh. Na'am. Eh. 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 Ya halasta, ya halasta. Abin da ake so kawai jikinka duka ya gamu da ruwa. Amma ka fara da dama. Amma ka fara da dama. Ai ana fara wanke tsagin jiki na dama ne. Idan ka ɗauki ruwa to ka fara ta dama ne, sai ka zuzzuba kuma ko ina. Ba sai ka yi gaba gaba. Ai na faɗa sau biyu ne. Na ce in ba za ka iya hannunka ƙila ɗan tafinka bai da faɗi, sai ka yi gaba gaba don ko ina ya samu ruwa. Amma za ka iya kwarawa jiki ko ina ka cuccuɗa ya yi. Amma dai ruwa ya sami ko ina. Eh. Eh, ƙwarai kuwa. Mun yi wannan kwanaki ai mun kana bakin kogi ne sai kai tsarkin ka gefe. In ma za ka yi alaulan ne ka yi, ko kuma ka bar alaulan. Da ka yi niyyar ka kawai sai ka yi cumbul kawai. Sai ka yi cucucu ɗaya cikin ka kawai. Shi kenan kawai. Abin da ake nufi ko ina jikinka ya gamu da ruwa. In za ka yi alwala daga baya ne kuma sai ka zo ka yi alwala. In ka ga dama ka yi da farko, in ka ga dama ka yi a ƙarshe, duka ya yi. Wallahu alam alaikum. Ci gaba malam. Eh.
Shin
Eh.
wajibi?
Sunna ne na annabi. Amma kai kana son sunnan ko baka so? To shikenan. Annabi da aka je wurin yaƙi shine aka Allah ya bashi sallan ƙasaru. Ana ta sallan ƙasaru, ana ta sallan, sai aka dawo gida. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, to can mun je tafiyan sallan yaƙi ne aka ba mu ƙasaru. Yanzu tunda yanzu ana zaman lafiya mu ayi ƙasaru. Annabi ya ce, ah, rahusan da Allah ya maka zaka ce ma Allah baka so ne? Saboda haka yanzu tafiya kama ka Kwanga zaka yi ƙasaru. Kaga ba yaƙi ne ba komai ba. Zaka je neman kuɗin ka ne kawai. Ko zaka je sada zumunta. Amma zaka je kallon ƙwallo ne ko kallon dambe, ba maganin ƙasar a wurin ka.
In za ka je sata ne, ba ƙasar a wurinka. In kai gudajjen bawa ne, ba ƙasar a wurinka. In kai ka gudu ma iyayenka ne, ba ƙasar a kanka. Amma za ka je zumunta, za ka je neman kuɗi, za ka je neman abinci, za ka je duk kai wani sha'ani ne ma zai kai ka, za ka yi ƙasaru. Na'am. Na'am.
Na zai yi wa sai kuma Allah ya sa gashi.
Eh, na'am.
Cewa ruwa ya taɓa kan gashi.
To waye zai duba maka? Gashi na kan gare ka. Sai ka ɗiba ruwa da yawa ka zuba, ka girgiza kanka, ka jujjuya. Ka ce kuma gashin kanka ne, wani zai duba maka? Sai ka ɗiba ruwa da yawa, ka ɗiba ruwa tafi da yawa, ka zuba kanka, ka mommotsa gashinka, ka jijjiga, ka goggoga, ka tabbatar da ruwa ya shiga. In dai kana kokato, to ka yi aski mana. Kana kokato, ka yi aski. Ga salamu. Ga salamu. To Allah ka mutum. Na'am.
Kuma da fara karatu kai wata magana ka ce akwai wani da ya yi magana cewa
Eh, na'am. Na'am.
Sai kake nuna cewa ai wannan wuri ne wanda kamar mutanen da ke wurin ba sa buƙatar maimaitawa.
To.
Idan maimaitawa ba zai yiwu ba, za a wuce babi.
Na'am.
Ai bayani a sukuni, a sukuni, a sukuni.
Na'am.
Wuce babi. Duk gajeren nan. In dai ba za a maimaita. Kuma za a maimaita.
To alhamdulillah.
Wannan shi ne saboda
Haka ne. Haka ne. Ka kawo shawara. Kwamiti za su duba su gani. Lokaci yayi. Babu ta kuma. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ta kwashe addu'ar
Ɗaya da ƙarfi.
Allah ka bar nan da su lafiya da sannan amsa mana wannan karatu. Allah ya ƙara mana basira cikin ganewa. Da iyaye mu da kakanni wurin uwa wurin ba da gafarta musu. Malam da su wannan karatu, Allah ya cikan iyayen shi, ya saka mishi alheri. Malam da ya wannan karatu shi ma Allah ya cikan iyayensa, ya saka mishi alheri. Kuma da muka saurara, Allah ka cikan iyayen mu, ya saka mana alheri. Fatiha kafa uku, kowa da bukatun shi na alkhairi, Allah ka biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Rahman rahim. المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير الرحمن الرحيم. مالك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Ko da muke tafiya da shi asibiti, Allah ƙara mana lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.